Gwamnatin jihar Kano ta rushe ajujuwa guda 10 a makarantar GSS Kwakwaci da ke bayan Haji Camp a ƙaramar hukumar Fagge, tare da bada umarnin gina shaguna domin yin kasuwanci, kamar yadda za ku ji cikin wannan bidiyo yadda aka tattauna da wasu mutane mazauna wannan yanki. Makarantar GSS Kwakwaci tsohuwar makaranta ce wadda ke yaye ɗalibai guda 1,500 kowace shekara, amma yanzu tana fuskantar barazana da gwamnati. A da hira ta wakana da wasu mutane da ke yankin ƙaramar hukumar ta Fagge mazauna wannan waje waɗanda suka fita daga cikin wannan makaranta.
Ku jira ku ji binciken da kwamitin da majalisar ta yi musamman akan
Ci gaba fa ake, Galadanci, ci gaba fa ake. Yanzu ana zargi, yau ga bakin da kake tare da su yau sun zo maka, sun kawo maka ƙorafi. Tsofaffin ɗalibai ne na makarantar nan ta Kwakwaci. Zargi suke da shi akan cewa an rushe ajujuwa, shi ma ana ƙoƙarin a maida su shaguna. To wani irin rayuwa muke ciki, Galadanci?
To a gurguje bari mu je gare su, mu ji abubuwan da yake bakin su. Wala Allah idan lokaci ya bamu dama ma karasa, in kuma lokaci ya cin mana ma dora daga wato ainihin a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Bari mu fara da na hannun dama na.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana Comrade Naziru Garba Umar, tsohon ɗalibi na Kwakwaci, GSS Kwakwaci, wanda ya hatta mata a shekara ta 2009. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, mun zo da ƙorafi ne akan yanayin yadda aka banzatar da makarantarmu, kuma aka zo aka rushe mana wasu ajujuwa na cikin makaranta, wanda ajujuwan nan a ciki muke yin karatu. Kuma yanzu ajujuwan gaba ɗaya an rushe su, an ja katanga a bayansu. Zargin da muke yi shine cewa mu a ganinmu cewa kamata ya a ce ilimi buɗa shi ake, ba zo ana tsuke shi ba. In an rushe aji, a ina ɗalibai za su yi karatu? Musamman wannan gwamnatin da ake magana cewa ilimi kyauta kuma dole, to an zo an rushe wajen da za a ilimi, ina kuma za a yi shi kyauta? Ta yaya zai zama dole? Don haka muka zo da korafin cewa ya kamata a ce an da mana da ajujuwanmu domin yara su yi karatu, saboda a sami ilimi ingantacce. Kullum buƙatar ilimi muke yi a jihar Kano. Jihar Kano jiha ce da Allah ya bata ɗimbin al'umma da yawa, wanda ya zamanto cewa duk inda aka je a cikin faɗin Najeriya muna alfahari da al'ummar jihar Kano sakamakon tarbiyya da muke da ita ta ilimin addini da na zamani. Don haka muna buƙatar.